Riƙa tuna mutuwa da abin da zai zo a bayan mutuwa, domin duk sharrin mai sharri akwai iyaka. Duk wanda ya ga cewar zai zama fanɗararre, Allah yana nan yana jiransa a madakata ya gama abin da zai yi. Duniya ta ga miyagu iri-iri waɗanda har wallahi har yanzu ba za a yi irinsu ba. Kangararru na mutanen da wallahi sun fi fasikan zamanin yanzu. Ƙur'ani ya gaya mana haka, kuma mun sha faɗa. Yau idan ka tafi Misira, ka je Misira ka ga kabarin Fir'auna, wallahi komai mulkin da Allah ya baka sai ka cira mar hula. Dole za ka ji a jikinka lalle an yi mai mulkin da ya fi ka. Amma ina yake? Da shi da zuriyarsa da dukiyar, Allah ya batar da su. Saboda haka yasa duk muguntan ɗan adam akwai iyaka. Kaga abin da shi Alhassan Basri yake gaya mar a ƙarshen wasiƙar, ya ce mar ka sani, ka riƙa tuna almauta.